Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ta Gyaru na marubuciya Asma Baffa wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Umma ta yi murmushi ta ce, Abid, ba zan ɓoye maka ba. Dangin uwar Madina ne suke ta gutsuri tsoma a Kano, ba san asalinka ba. Dangin miji mu za mu cuci 'yarsu ba za su yarda ba. Sannan na duba na ga kai ma ba ka son Madina, duk da cewa ita tana son ka, amma na hango za a samu matsala. Shi ya sa tun wuri bikin ku saura kwana 3 a kai lefe na fasa, na je na ba su haƙuri. Suka dawo min da kuɗin aure. Ne su bashi, uwar Madina ta ce ba ta so, har zagi na ta yi. Abin ya fusata ni, shi ya sa kawai na je na tuntuɓi iyayen Rauda. Suka ce sun amince kawai a ɗaura aure da ita. Ina tabbatar maka ita ma bata sani ba, amma iyayenta yau dole za su faɗa mata komai. Ajiyar zuciya Abi da sauke ya ce, na gode Umma, Allah ya biya ki. A ransa kuwa tsaki ya ja, a rasa wacce za a bashi sai wannan ɓarauniyar. Ai ko za ta zama hoto a gidan don ko yatsanta ba zai riƙe ba. Ta zauna a ɓangaren nata, yarinya ƙarama ba wani karatu mai zurfi. Ya tafi abinsa kawai wajen su Faruk. Kamar inda Umma ta yi wa Abid bayani, haka ne masu mami suka fayyace min komai. Wanda suka san waye Abid ana ta taya ni murna matuƙa. Ni kuwa na fashe da kuka, an haɗa ni da mugu. Na san wallahi wahala zan sha kawai don baya so na. Haka na yi na ɗakin Inno ina ta kuka. Inno ta ɗauko bulala ta koro ni waje, na ɗauki jakata ne tafiya ta gidan Aimana. Tana gidanmu amma na yi wa Hashim waya ya kawo min ki, ya koma kasuwa. Na buɗe ɓangaren Aimana na faɗa saman gado ina ta kuka. Da yamma ana ta nema na za a kai amare, ba a ganni ba. Hashim wanda shi ma yana daga cikin 'yan ɗaukan amarya ya ce tana gidana fa. Ai ko su Inno suka taho su uku tsofaffi suna ta masifa. Faruk kuwa tuni kishi ya cika shi, Abid ya aure ni. Nan take ya ji ya tsani Abid, ya ce insha Allahu sai Abid ya sake ni ya aure ni. Fauzan ya zo shi ma ɗaurin aure, yana jin haka ya yi fushi da Abid, wai ya munafunce shi. Ya san yana so na zai ƙara ta biyu da ni, amma shi ne ya mishi baƙin ciki ya ci amanar shi, kuma wallahi sai iya inda ƙarfinsa ya ƙare dole sai ya aure ni a ta biyu. Hamisu kwana biyu asirin da Hauwa ta yi masa ya sake shi kaf, ya dinga baƙin ciki, ya rasa dalilin da ya sa a baya dare ɗaya ya ji ya tsane ni. Bai san dalili ba, wani azabar sona yake ji sabo dal a cikin zuciyar shi. Yana so zai faɗa wa Umma kawai kuma ya ce bari sai ta gama bikin Abid. Kawai kuma sai ya ji an ɗaura da Abid. Shi ma ya ce Abid ya ci amanarsa, munafiki shi ne ya raba shi da ni. Don haka wallahi sai ya ɗauki fansa, ba zai bari auren ya je ko ina ba. Inno tana shigowa gidan Aimana ta rufe ni da duka ta ko ina. Ina ta ihu, da ƙyar tsofaffi mutum biyu suka ba Inno haƙuri. A gidan Aimana ta sa ni wanka, ta ɗauko min sabon wani les mai masifar kyau, wai Umma ce ta ɗinka min. Ina ta ɓata lokaci ina shiri, ga kuka ina ta faman yi. Haka na fito ko mayafi na ƙi yafawa. Inno ta yafa min da kanta muka tafi, ina ta cin uban kuka. Kairat aka fara kaiwa, ni kuma ina gaban mami da Abba sun gama yi min nasiha. Sannan motocin ɓangaren Abi suka zo da yawan gaske. Aka ɗauki amarya da ƙawaye tare da 'yan uwa. Tsinke ba a yi min ba, Abid ya ce ya zuba komai baya buƙata, ya yafe. Gidan kowa ya yaba, musamman ɓangare na da aka kai ni an sha kallo. Duk 'yan kai amarya an maida su, Rufaida aka bar min tana jiran mijinta zai zo ya ɗauke ta. Yana zuwa ita ma ta ce, Raudat, ni zan tafi. Ki wa kanki gata, ki yi biyayya. Kin ga dai halaccin Umma. Duk abin da ya shige miki duhu ki kira mu a waya. Dan mu tsofaffin hannu ne. Banza ne mata, ta yi ta dariya tana tsokana ta. Dariya na ƙyalƙyale da ita. Dama tamu ta zo ɗaya da Rufaida, muna shiri sosai, ba ma ɓoye wa juna komai. Ta ce ashe dai Abid rabonki ne, abu kamar wasa na aike ki na ce ki je ki faɗa masa ina son sa. Na ce ai mun yi ƙuruciya wallahi. To Allah ya kyauta, a dai kula da tsafta Raudat, ko ina ciki da waje. Kin dai gane, a riƙe ƙamshi. Allah ya kawo ƙazantar ɗaki. Na ce tab.
Za ku ga shiru ba ciki ba ɗa, don ba son juna muke yi ba. Kin ga batun ciki kuwa babu. Sanda za ki yi uwarwa za ki faɗawa. Ni ba na son kurin banza, don Allah a kula. Kar ki shiga haƙƙin shi. Dariya muka sake yi, Abid ya zo shi kaɗai kamar maye. Ya zo zai kira Rufaida da ji tana mata huɗuba. Tana don Allah Raudat banda ƙuruciya. Ki zama babbar yarinya. Ban gane me take nufi ba na ce babbar yarinya. Yo Allah bai bani shekaru da yawa ba sai na jawo su na zama babba. Rufaida ta ce kai na ga ta kaina. Ki dai zama mage kina maƙalewa a jikinsa kullum. Yana ƙara ƙauna koyaushe idan yana gida ki riƙa zama a jikinsa. Abid yana ji a ransa ya ce jikin uban wa za ta hau sai dai wacce nake so ta hau jikina. Na ce mage kuma ni wallahi ba zan taɓa masa ko da yatsa ba, ai sai dai na zama kunama na cije shi. Amma na wani kwanta masa a jiki haka kawai ƙatuwa da ni, ina zai iya da ni, ai ne mishi girma ma. Dariya Rufaida ta ce Allah ya shirye ki Raudat, na tafi. Tana fitowa Abid ya turo ƙofa ta ja da baya yayi murmushi. Ya ce dama ke na zo in kira. Murmushi ne na ce to ga dai amanar mu nan don Allah a riƙe mana ita. Ya ce insha Allahu. Nan suka yi sallama ta tafi shi kuma ya shige ɗakin. Abid yana zuwa ɗakinsa wanka ya kawai tare da shirin bacci ya sha tea ya yi kwanciyarsa. Yana tunanin wannan aure har bacci ya kwashe shi. Ni kuwa jin shiru na san ba zai kalle ni ba bare ya zo gare ni. Ga yunwa ina ji. Gefen gadona na duba na kazar da Aimana ta kawo min guda ta sha haɗi. Haka na zauna na ci iya yanda zan iya ci na rufe sauran. Wanka ne tare da shirin bacci. Rigar bacci na riga da wando tirikwata na saka, ban taɓa na lefe ba. Fadila ce ta siya min su kala biyar. Kwanciya ne ina tunanin rayuwa yadda za ta kasance tsakanina da Abid wanda baya so na, haka ni ma ban damu da shi ba. Yaya za mu yi? Haka bacci ya sace ni. Washe gari da asuba na ji ana ƙwanƙwasa min ƙofa. Miƙewa ne idona cike da bacci, jikina duk gajiyar biki. Da ƙyar na buɗe idona ina layi kamar wata 'yar maye. Abid na gani sanye da jallabiya zai tafi masallaci. Kallo na yayi sama da ƙasa sannan ya ce sallah hajiya. Idona na buɗe tar na ce okay. Wucewarsa ya yi fuska babu rahama, baki na taɓe tare da shiga toilet. Brush ne tare da ɗora alwala sannan ne nafila ne sallah asuba tare da azkar. Sannan na miƙe na koma saman gado na ci gaba da bacci na. Shi ma Abid bai dawo ba sai da gari ya haske sannan ya dawo tare da komawa bacci. Misalin 10 na tashi ko wanka ban yi ba na fara shiga kicin. Na ga komai akwai na abinci, babu abin da babu na rufin asiri. Doya da ƙwai na soya sannan na ga har gasasshiyar kaza a firij. Da gani Abid ne ya siyo min, girman kai ya hana ya bani. Ɗumama ta na yi na tafasa tea ya sha kayan haɗi sai ƙamshi yake yi. Na ajiye a dining sannan na hau gyara ɓangaren. Babu datti ko kaɗan amma sanin halin Abid ya sa na ƙara gyara ko'ina yana ta ƙamshi. Ɗakinsa ne kawai ban gyara ba. A hankali na lallaɓa tare da tura ƙofar na ji ƙarar ruwa a bayi. Da sauri na gyara masa ɗakin ya dawo tas. Dama ɗakinsa na 'yan gayu ne. Ina gamawa saura toilet tunda yana ciki dole na tafi ɗakina ni ma na yi wanka tare da ɗora alwala. Na riga da na saba koyaushe da alwala a jikina. Body lotion ɗina na shafa mai daɗin ƙamshi, cikin kayan lefena na zaɓo wata atamfa peach and green. Ɗinkin riga da siket ne ya haɗu sosai, musamman da na sa a jikina kayan sun amshi jikina sosai. Gashi sun kama ni. Zama ne na tsara 'yar kwalliya ta sama-sama, ni bana wata kwalliya mai yawa. Jikina na buɗe turare kala uku, yunwa tana ci na na fito falo. Ina taka step har na ƙaraso falon mu na iske ango an sha ƙamshi. An saka wani sabon kaya, yadi ne light blue. Ba ƙaramin kyau yayi ba. Sai da na ƙare masa kallo sannan na ƙaraso inda yake. Na duka har ƙasa na ce barka da asuba, ka tashi lafiya? Kallo na yayi sosai yau ya san lalle ina da mahaukacin kyau. Lafiya na tsinci muryarsa ya amsa. Na ce abinci ya yi ready. Kafin na ƙarasa ya ce na sani ai. Girki ba daɗi an damu mutum. Ki kawo min na ji idan da daɗi sai in ci.
Hararsa ne kaɗan ta gefen ido na ce, don Allah ga dining ka ci mana a can. Na kafe shi da ido ina buƙatar amsarsa. Ɗan tsaki ya ja kaɗan tare da miƙewa ya ce mu je. Ina gaba yana bi na a baya zuwa wajen dining. Serving ɗinsa ne na zuba masa har tea, sannan na ajiye mishi komai a gaban shi. Ni kuma na shiga kicin na haɗa wa Umma nata kayan kari. Na leƙa ta window na kira almajirin da ke share compound. Ya shigo tare da gaishe ni na ce ga abincin Umma ka miƙa mata, ka dawo ka karɓi naka. Ɗauka ya a ƙaton tire ya kai wa Umma. Da akwai danginta mutum biyu ba su tafi ba ta miƙa musu. Tana cewa o Raudat da ƙoƙari haka, Allah ya yi albarka dai. Ina ba almajirin ya tafi ni kuma na buga mami waya. A aiko min da gasarar koko na san akwai ma. Cikin lokaci kaɗan sai ga wani yaron layin mu an aiko shi da gasara a jug har da ƙosai mai zafi. Ai kuwa na dama a kaina koko. Na saba da shansa kullum a gidanmu idan ban sha ba bana jin daɗi. Dining na zauna ni ma muna facing ɗin juna. Yana ji na duk abin da nake yi. Ya ga kuwa na zauna na tsuga wa koko na siga tare da juyawa da spoon sannan ga ƙosai na da yawa manya. Na ci ƙosai na na kora da koko mai zafi. Abid yana kallo na. Na cinye ƙosai mai uban yawa na shanye koko na saura kaɗan. Ganin yana kallo na na ce ko za ka sha ne? Ban iya sha ba ya furta yana taɓe baki. Na ce kar fa ka cuci kanka idan kana so ba wani abu ba ne. Ba wani abu ba ne tsakaninmu ba kunya kar ka ji kunyata a kan shan koko. Matarka ce ni kaga ba wani ɓoye-ɓoye. Wani takaici ne ya kulle zuciyar Abid wai shi ne ma zai ji kunyata. Kokon na ɗebo a spoon tare da miƙa masa a baki kamar zan ba yaro ɗan yaye. Na ce oya buɗe bakinka. Ko kula ni bai yi ba na ce please ka sha mana. Kallo na kawai ya tsaya yi irin mugun raina shin da nai. Ƙara matsawa ne da spoon na nufi bakinsa wai zan bashi ya sha. Da na ga dai ba zai sha ba ƙyale shi ne na zauna a bina na ƙarasa shanyewa. Yana gamawa ya miƙe ya wuce wajen Umma. Ni kuwa wanke kwanukan na yi. Na sake gyara kicin ɗin. Ɗakinsa na koma tare da wanke mishi toilet sannan na ɗauki ƙur'ani na da addu'o'i na na yi. Ina gamawa na ɗau English novel kaɗan shi ma na karanta. Lokacin sallah azahar yana yi na je na ɗaura alwala na yi sallah. Wayata na ɗauka tare da kiran Mami, Abba da su Aimana. Kairat amarya ita na kira a ƙarshe tana ɗaga na ji tana kuka. Wanda ya sa hankali na ya tashi na ce lafiya? Kairat tana kuka ta ce Anty Raudat ke ta ce Anty Raudat ba ni da lafiya wallahi mijina ya muni mugunta a daren nan. Dariya ne na ce ke da Allah rufe mana baki. Akan wannan kike wani kuka? Ai ni ba abin da na ji kin gani nan aiki na nake yi ba wanda ban yi ba. Addu'a zaki yi Allah ya baki lafiya. Na kashe wayata. Kicin na shiga na jollof ɗin taliya ta sha kifi tare da haɗa lemon kwakwa. Na aika aka kai wa su Umma tare da mai shara. Na bashi nasa. Ina cikin ci Abid ya shigo bakinsa ɗauke da sallama na amsa masa ina cin abinci na. Wani farin zare na gani ya maƙale masa a saman sumarsa. Ya Abid na miƙe tare da furtawa. Juyowa ya yi fuska ba yabo ba fallasa. Kusa da shi na ƙarasa tare da ɗage ƙafafuwana da ƙyar na ciro masa zaren. Sannan na nuna masa na ce ka gani? Thanks ya iya faɗi na ce to abincin fa? Ya ce a cici ai dole ki dage kina girki kullum tunda ke ce kike ci. Ai abin ka gode wa Allah ne matarka tana cin abincin da ka siyo za ka samu lada da yawa. Murmushi ya kaɗan tare da dafa kaina da ƙarfi sai da na saki ƙara a hankali tare da zuba masa kyawawan idanuwana. Daina kallo na ya ce yana mai juyawa ya nufi dining. Bayansa na biyu na zuba masa abincin. Na ce ko na baka a baki. Ta gefen ido ya kalle ni wayata ce ta shiga yin ƙara. Baƙuwar namba na gani ɗaga ne tare da yin sallama. Na ji muryar namiji. Ya ce da wa nake magana don Allah? Na ce kai baka san wa ka kira ba? To kana magana da Mrs. Abid. Ya ce wa? Na ce iyalin Abid ce. A shari'a na ji ya ƙunduma ashe nambar ki ce dama so nake na tabbatar ƙit aka datse wayar. Wayar na bi da kallo kawai. Abid ya ce waye? Na ce ban sani ba. Amma sai na ji kamar Hamisu. Ok ƙyale shi idan shi ne ma zan gane ba ni number. Ko da Abid ya sa number shi ma sai ya ga bai da number sabuwar namba ce.
Muna cin abinci muka ji ana ta buga ƙofar, na miƙe da sauri zan buɗe. Abid ya ce tsaya ni. Abid ya ce tsaya bari in buɗe. Ƙofar ya buɗe kaɗan ya hango Hamisu a tsaye yana uban huci. Ai kuwa Abid ya maida ƙofa garam ya rufe tare da sa key. Hamisu baƙin ciki ya dake shi ya sa ƙafa ya daki ƙofar. Ni kuwa labulen windo na buɗe kaɗan tare da leƙawa. Da ƙarfi Hamisu ya fara zagi yana dukan ƙofar kamar mahaukaci. Yana matsiyaci, munafiki, maci amana. Ka aure min mata. Idan ka isa ka cika namiji ka buɗe ƙofar ka gani. Abid yana jin shi bai kula shi ba, ya san Hamisu da ƙarfin tsiya. Haka kawai ya fasa mai hanci a banza a gaban Raudat ya ji kunya. Ni kuwa ta windo na leƙa na ce ni ba taka bace kuma ba za a buɗe maka ba. Ka kalle ni tsaf, ni ba kalar ka bace. Hauwa ce daidai kai mai siffar keken ɗinki. Hamisu ya ce da ni kike zancen, sai ya sake ki na aure ki. Idan ba haka ba ba zan bari ki zauna lafiya ba wallahi kin ji na rantse. Abid kusa da ni ya ƙaraso shi ma ta windo ya zuge windo kaɗan ya miƙa hannu tare da nuna Hamisu da yatsa. Ya ce ta fi ƙarfinka ka ji na faɗa maka. Baƙin jahili kawai. Wallahi sai na ɗau mataki a kanka. Ba ta son ka, ta ce idan ka isa ka yi duk abin da za ka yi. Ba zato Hamisu uban 'yan ƙarfi ya riƙe hannun Abid carab ta windo. Abid ya kasa ƙwacewa, iya ƙarfinsa ya yi amma ya kasa. Dariya ta kama ni, ɗaya hannun Abid da ke ciki na kama ni ma. Wai zan ƙwace shi a hannun Hamisu. Kamar na sami igiyar guga ina jan ruwa a rijiya haka ne wa Abid. Hamisu kuwa shegen ya riƙe kamar ɗan wrestling. Na yi kukan kura na ja Abid shi ma yana ja amma ko motsi Hamisu bai yi ba, ƙarfina ya ƙare. Na saki na ɗauko waya na kira Umma amma Umma ba ta kusa ba ta ɗaga ba. Sake dawowa na yi tare da ɗage siket ɗina sama. Na ci gaba da jan hannun Abid. Mugu Hamisu sai da ya bari mun dage iya ƙarfinmu kawai ya saki hannun Abid. Ai ko muka tafi da baya gaba ɗaya muka faɗi a ƙasa. Abid ya faɗo kaina. Wani iri muka ji a jikinmu, ƙanshin Abid ya kashe min jikina shi ma haka. Yana jin wani baƙon yanayi a jikinsa wanda hakan ya sa Abid ya miƙe da sauri. Ni kuwa kunya ce ta kama ni na fara ɓoye fuska ina kame-kame. Hannunsa da Hamisu ya riƙe na kalla shatin wajen ya yi jajir. Hannunsa na riƙo ina kallon wajen na kalli fuskarsa har da gumin wahala. Dariya ta kama ni na kece da dariya na ce sannu. Dama da ganin kalarka ba za ka yi ƙarfi ba. Abid ya kalle ni sosai ina ta dariya ya kasa ɗauke idonsa a kaina saboda tsananin yadda dariyar take min kyau. A hankali ya ce ai ɗan Umma ne shi ya sa na ƙyale shi amma ki bari ya dawo ki gani yadda zan ɗaga shi da nuna wa Allah na damfara shi da ƙasa. Ina dariya na ce Allah ya kai mu. Ko Umma ta kira kar ki faɗa mata abin da Hamisu ya min, kawai ki ce kira kika yi ku gaisa. Ba musu na ce an gama. Me za ka ci da daddare? Kar ki yi girkin dare zan kawo abin da za mu ci. Na ce to shi kenan Allah ya kai mu. Na furta ina tsiyayo masa ruwa a glass cup mai sanyi na ce gashi na ga kana ta zuba. Na ga kana ta zufa. Karɓa ya yi ya shanye sannan na ga ya ɗauko hankacif fari yana ta ƙamshi. Karɓewa ne na ɗage ƙafafuwana saboda ya fi ni tsayi sosai. Gumin na goge masa sannan na ƙaro ƙarfin AC ɗin na ce ka yi haƙuri ka ji abin da Hamisu yake maka. Ƙarshensa zai zo insha Allahu. Kai ya ɗaga min kamar yaron yaye ya ce kai ya ɗaga min kamar yaron yaye ya bani dariya da ƙyar na danne. Shi kuwa mamaki yake yi halayena masu kyau ga tausayi ga saka nishaɗi ga kwalliya da tsafta ladabi da biyayya. Sanin ya kamata har Umma na kai wa abinci daga kawo ni jiya na fara aikina na aure da ya kamata. Ga iya girki. Tunaninsa ne na katse masa na ce ka ƙarasa cin abincinka. Cinyewa ya yi sannan ya miƙe ya haura sama ɗakinsa ya shiga toilet domin yin wanka. Kwanukan na kwashe na yi gyaran gida ko ina ya ɗau ƙamshi. Wanka na je na nima na sake cakarewa cikin material gown cikin material rigar gown ce na yi kyau sosai. Ina fitowa na ci karo da Abid ya fito cikin shirinsa sanye yake cikin shadda dark milk. Faɗin irin kyan da ya ɓata baki ne. Baki muka haɗa wajen yin magana ni zan ce ina shi kuma ya ce zan je. Kallo na ya yi na yi masa kyau matuƙa kamar kar ya daina kallo na haka ya ji a ransa. Ni ma haka nake ji.
Kunya ce ta kama ni irin kallon da yake min. Ya ce, "Me za ki ce?" Ya tambaye ni. Na ce dama cikin kunya na sunkuyar da kaina ƙasa ina wasa da hannayena a hankali. Na ce, "Dama cewa zan yi, ina za ka je?" Murmushi ya kaɗan haka kawai ya ji daɗin tambayar ta, ya ce, "Zan je wajen wani abokin kasuwanci na. Wasu kuɗi zan karɓo, tun ɗazu yake kira na." Murmushi ne na ce, "Shi kenan, Allah ya ƙara buɗi. Zan je wajen Umma don Allah." "Ki je, ba matsala, duk sanda kike son shiga wajenta ki je, ba ki da damuwa." Na gode, na furta. Kai ya ɗaga min kawai. Juyawa ya tafi. Da sauri na je na wuce gabansa. Ya koma yana bi ni a baya kamar wani sarki. Haka na buɗe masa ƙofa, da sauri ya fita, sannan na rufe ƙofar. Ni ma na ɗauko mayafina na tafi wajen Umma. Umma ta ji daɗi da ta ganni shar haka. Na ba ta mamaki. Ta ce, "Raudat, na fa gode, Allah ya miki albarka. Gashi daga kayaki har kin yi girki kin kawo min. Ni ina shirin kai miki." Murmushi ne na ce, "Ba komai Umma. Ai an zama ɗaya." Tuni muna hira sai ga Aimana da Fadila sun kawo min ragowar kayan da ba a kawo min ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.